أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
نعم.
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا. وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna, inda aka sani da Masjid Umar bin Al-Khattab da ke nan Firar Locust a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da tarjamar ma'anonin Alƙur'ani mai girma a dukkan yammacin Ramadan, wanda yau muna 3 ne ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 20 kenan ga watan biyun Girgori 2026. Cikin jeren giyar karatuttukanmu, wannan shine turmi na uku, kamar yadda azuminmu yake uku.
Da aka darasi na wannan shekara na 1447, wanda ya daidai da 2026, na daga cikin jeren giyar karatuttukanmu. Wannan shine karatu na maza na uku. Muna roƙon Allah mana agaje, mana jagoranci, ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Har yanzu muna nan cikin Suratul Furqan, ayar dai da ake ta maimaitawa, ita za ka ƙara maimaitawa babba mu.
نعم. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
Idan jama'a ba su manta ba, lalle mun ɗauko kissa da tarihin Fir'auna da Annabi Musa, inda Annabi Musa yake gwada mana ƙarfin riko da Allah da kafuwa akan yadda idan mutum yana da strong connectivity da Allah, ƙarfin jin zuciyarka tana tare da Allah, amma duk da haka sai ka samu mai wani ɓangare, wani lokacin ka ɗan ji wani abu haka, kamar yadda fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Mun gane? To amma ran mu'mini, kamar yadda ya zo cikin Bukhari da Muslim, rayuwar mu'mini to kamar tushen tsintsiya take. Ita tsintsiya duk lokacin da aka yi iska za ta kwantar da ita, e za ka ga ta kwanta. Iska in ya zo, saboda ga yadda take ko, sai ka ga ta kwanta. In an kammala iska fa, sai ta dawo ta tsaya. To haka mu'mini zubin ɗabi'unsa suke. In wani abu ya taso ya jijjiga shi, ya jijjiga shi, ya ji kamar zai ƙasa, in ya tuna da Allah sai ya koma ƙyam ya tsaya. Nan mun ce ganan Fir'auna zai bi Annabi Musa, haka yana cewa lallai sun fusata mu, su ɗinnan shirzimatun qalilun ne, ma'ana 'yan hikwannanan mutane ne, nawa suke, mu je kawai mu mutsike su. Amma saboda ƙarfin tauhidi, ku kiyaye, in ba ƙarfin tauhidin mutanen nan ba, ya za a yi su jijjige su ji cewa za su iya ficewa daga garin, sannan kuma su gano cewa lalle za su tsira, lalle akwai yadda da faɗin da Annabi Musa ya musu, ku zo mu fita. To kafin su fita, an tara Banu Isra'ila kaf, sai Annabi Musa ya ce akwai wasiyar kakanmu. Muka ce waye? Annabi wa? Annabi Yusuf. Cewa duk daren daɗewa za a fice a bar ina wannan garin, don haka ku je ku ɗauke gawata duk inda za ku tafi, ku tafi da ita. Annabi Musa ya tara Banu Isra'ila ya ce ga wasiyar iyaye da kakanni, duk wanda ya zo kwantawa ya rasu, ga abin da ke bar mana mu jikokin Isra'ila, Banu Isra'ila kenan, Banu Yaquba kenan. Yaya labarin yake? Wa ya san kabarinta? Dulluni ila qabrihi, ku nuna min alƙabari. Sai wata mata tsohuwa sai ta ce ni na sani. To je ki nuna mana. Ta ce a bayan wannan wasiya ne min kabir An kabirin, iyaye da kakanni ana nan ana ta tattalan wannan wasiyar, haka kawai in je in bayar? Sai ta ce sai kai min alkawarin za ka bani aljanna. Sai an mun alkawarin mai aljanna. To don ku gane girman aljanna jama'a da girman Allah, wallahi ba mai ba da aljanna sai Allah. Ko mala'ika Jibrilu a ranar ta kan shi yake. Kar ka yadda wani ya baka muguwar kuba ko ɗan makulli ya ce ya baka ɗan makullin aljanna. Kada wani ya yaudare ka ya ce duk wanda ya zo ya bi shi zai ba shi aljanna. Na rantse da Allah, babu mai ba da aljanna sai Allah, sai kuma wanda Allah ya ga dama bayan Allah ya yi masa izini wa yarda kuma ya yarda da a yi ceto. Amma nan sai ka ga an ce wani ya ce zai ba da aljanna. Babu mai ba da aljanna sai Allah jama'a. Annabi Musa ya ce ke bai san ranar kiyama ma in ta tashi kowa ta kai ta kai yake ba, ina ni ina ba da aljanna. Ka ji fa Annabi Musa yana ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul, manya-manyan zaɓaɓɓun annabawa da manzanni. To ya za a yi? Marmaza Allah sai ya turo mala'ika Jibrilu ya ce ku ce an ba ta aljanna, ta je ta nuna. Shi kadai ne mai bayarwa, ya ce an bayar. Ka Annabi Musa yana da karimci. Na'am, Allah ya ɗaukaka Annabi Musa, wa kallama Allah Musa taklima. Amma duk sharafa shi da kuke ji ko da duk abin da nake faɗe yanzu ko yanzu dai kun gane kima da darajar tauhidi, to ku kiyaye shi Allah ya yi magana da shi baki da kunne, yana jin maganan Allah ko, amma ina ji maganan a nan duniya da mai gidan aka tashi za a yi gane da shi, sai Allah ya ce aje a ɗauko shi ya zo.
صلى الله عليه وسلم. سبحان الذي أسرى
Na'am. To babin tauhidi ne da aƙida ka gane cewa babu mai ba da aljanna sai Allah. Haka wannan tsohuwa ta je ta samu wani guri gashi nan ruwa ya ɗan kwanta, ta ce to kwalfe wannan ruwa. So kwalfe, ta ce ku haƙe nan, suka haƙe, sai ta ce to gashi nan ku ɗauke shi. Tsohuwa ta sha ko bata sha ba? Na'am, har ƙarshe jama'a, aljanna tun kana duniya a ce an raba an baka naka. Na'am. To Annabi Musa sun ɗebi nasu ya nasu sun fice, sai ga Fir'auna ya yi taro, ya yi kira, fahashara fanada, ya kira manya-manyan kwamandoji da askarawan sojoji. Ka ɗauka yanzu na sama da na ruwa da na ina-ina duk an fito a kan rai guda ɗaya, shine Annabi Musa wa akhahu Harun, da ɗan uwan shi wa Annabi Haruna. Wai dan su aka fito har Fir'auna ya fito. Shi yasa sai ka gane lawijtama'u, da za su taru duniya kaf, ala an yadurruka bi shay'in, don su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, ba za su cutar da kai da komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka zai same ka.
In ba haka ba, yoto ka ƙaddara talakan gari ne irin wa, irin Annabi Musa, ƙibɗawa masu mulki, mai mulki irin Fir'auna ya yi ja da ja da kai, kuma ka yi defeating ɗinsa a idondunan mutane, sannan ya gagara haƙuri ya fito zai yaƙe ka shi da kanshi da durundunan sojojinsa. Me kake gani in wannan mutumin ba da Allah ya dogara ba?
Gaskiya.
Na'am, wannan shine girma da ƙadarar wanda ya riƙe Allah. Allah ka ƙara ba mu sabati da dawwama. Allah kar ka cire numfashi a jikinmu face muna yadda da babu abin bauta da gaskiya sai kai. Ka amintar da mu da dukkanin wani barazana da dukkanin wani abu da zai kautar da mu daga bin la ilaha illallah. Da ita sammai da ƙasai suka tsaya. Annabi Musa ya fita, Fir'auna da rundunoninsa suka fita, sun yi nisa sai ga Fir'auna, fa'atba'uhum mushriqin, suka biyo su ana ta surfa gudu don a je a taro su. Me kake kaddara Fir'auna in ya samu Annabi Musa ya damƙe a hannu? Yau to yau ko menene ya ɓata maka rai, ga ka kana da iko ta ko ta ina, in ba kuma ga ba zuciyar musulunci ba, zuciya ta kafirci, kafircin ma irin ta Fir'auna, ba zuciyar musulunci ba, ba zuciyar imani ba, ba zuciyar nubuwa ba, ba zuciyar risala ba, ma'ana zuciyar rasulu ba. Annabi ne kaɗai za ka yi duk abin da za ka yi. Ka dubi makafa da aka zo duk ta taɓurza, ya ce me kuke nufi, me kuke jin zuciyarku take rayawa zan mu? Suka ce a kai ai mai karimci ne, baka taɓa rama mugunta da mugunta ba. Sai ya ce izhabu wa antum tulaqa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran فالظلم يرجع عقباه إلى الندم تنام عينك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لا تنم. Karka yadda kai zalunci lokacin da kake da ikon ka kama ka karya. Duk abin da ka yi, kai ne da final say. Kar ka yi zalunci a wannan gaba. فالظلم يرجع عقباه إلى الندم. Zalunci yana maida wanda ya yi ta zuwa ga nadama. Tanamu ainuka, idan dinanka suna kwantawa su yi bacci, ko wal mazlumu muntabihun, wanda aka zalunta baƙin cikin zaluncin yana faɗake da ita, ya gagara bacci saboda an zalunce shi. Ya da'u alaika wa ainullahi lan tanami, yana ta maka addu'a a daidai gabar da kai kake baccin nan, shi ka hana mishi bacci saboda ka zalunce shi. Allah kuma da ke sauraron shi daman la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, yana ji a lokacin da kai kuma kake bacci. Ga Fir'auna ya fito, ga Annabi Musa ya tafi. Suna zuwa sai suka riski teku.
Ba kogi ba fa, teku. To sun tsaida sansani, sai suka ji hargagi da dawakai suna ƙyasta kofatansu a kan duwatsu, ƙyastawa. Ana biyo su da gudu, surfanar tafiya ta harraƙatil ardu wal yawm qur, wanda dawakan idan suka bi kan rubuɗi, duk sanyin rubuɗin sai ya yi zafi saboda takawan dawakai kawai, kuma akan rayukan waɗansu mutane. Ka duba, an aika kowane soja ya taho ta ko ta ina. Kaji shi kanshi Fir'auna ya ce shirzimatu, wasu 'yan yankin mutane ne waɗansu 'yan yikwannana. Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna. Lokacin da aka yi cil da cil, jama'ar biyu suka fuskanci juna, sun ji hargagi suka waiwaya, ga Fir'auna ya cika ƙura na biyo shi. Jama'a biyu sun yi arba.
اللهم بارك على محمد.
Mutanen Annabi Musa daman ba wanda yake da kansa kaɗi to jama'a bayi ne, banda aikin ƙarfi ba abin da suke da tsofi da yara. Sai aka hau kururuwa, ana ihu, ana runguma Annabi Musa, ana cewa inna la mudrakuna, mu kan an riske mu Musa. Qala kalla, ya ce faɗa kuku ji, inna ma'iya rabbi, tafiyar ba nawa ba ne, a me abin da ya ce mu fito zai san yadda zai yi da inna taukidun ne ai, ma'iya rabbi, ni ina tare da ubangijina. Ka dubi sai da ya kore tukunna. Kalla, a aha, ba haka magana take ba. Inna ma'iya rabbi, ina tare da ubangijina, sai hadin, zai shirya da ni. Sai ya matsa domin gani da Allah. Allah ya ce ɗauki sandarka ka buga wannan ruwan, za mu fitar maka da ƙasa yabasan, busasshiya, za mu maka kwalta kenan. La ta khafu darakan wa la takhsha, kakka ji tsoron za ka dirkake ciki, kuma kakka ma ji a jikinka, kakka ji tsoro. Annabi Musa ya ɗauki sanda ya buga, shikenan sai ga ɓarayin ruwa ɗin wannan ya ruwa ya buɗe da ƙarfi, wannan ya koma ya zamo sandararren dutse, wannan ma ya koma ya zamo sandararren dutse. Ƙasar ruwa mai ake tsammani? Laka. Baka ji Bahaushe ya ce in ya iya ruwa ai bai iya laka ba. To Allah ya sarrafa komai akan kun fayakunu. In ba ƙarfin tauhidi ba, a lokacin Annabi Musa ma sai rikici. To mafi girman abin da za mu ɗauka cikin darasi a nan ko yanzu, ƙarfin tauhidi ya ƙaru wa Annabi Musa saboda yadda ya ji tsoro a baya. Fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Amma da ya zo nan gurin, ya ji tsoro? Bai ji tsoro ba, saboda ya sha ya ƙoshi. Yanzu aka zo aka fita. To tsarin mulki akwai inda ake so ka kula. Tafiyar agwagwa daban, tafiyar kaza daban. Agwagwa ina take sa 'ya'yanta?
Baya.
A ina?
A baya, tana gaba. Eh.
Tana gaba dai suna baya. A za kenan. Ba wani a gaba ya. Ta ana mata biyu. Ko tana bin su ko? To, ko tana bin su tana kan raka su. Eh, mun
Na.
Kaza fa.
Kaza fa.
Yawa.
Saboda za ta je ta yi kukukukukuk. To kowane abu da yadda Allah ya zuba halittar shi da kuma darasi da za ka ɗauka a ciki. Duk abin da ka ga Allah ya halitta, shi yasa wato idan Allah idza takallama Allah, idan Allah ya yi magana ko zai ce maka inna fi zalika la'ibra, a cikin wannan akwai abun lura. To sai ya zama ko rashin zama mu tsaya mu kalli, wato Allah ya raba mu da talauci jama'a. Talauci na zuci, da talauci na aljihu, da talauci na tunanin ya za ka bauta wa Allah, ita ma talauci ne, da talauci na rashin samun zama ka lura da ayoyin Allah. Ka lura duk wani abun da yake kwai, duk abu mai ƙoyi da duk abin da yake aihuwa, Allah sai zubin halittarsu daban-daban. Haka ne? Duk abin da ka ga yana da kunnuwa guda biyu, to aihuwa yake baya kwai. Bera, tunda ya yi misali da shi, bari mu fara da naka. Yana da kunne? Yana da kunne. Aihuwa yake ko kwai? To amma ai tattabara ya fi shi. To amma tattabara idan ta tashi me take yi? Tana da alamun kunne? Babu. Maciji yana da kunne, me yake yi? Kwai. Duk abin da ka ga bayi da kunne irin wannan da zai sauka ko ya ji ko ya zama ya mai yanzu wannan ai duk wanda kunnen shi yake manne haka da wanda ya ɗan ɗago kaɗan haka, su ma akwai ibra a cikin shi. Faƙis ala hada takun allama, kai ta kiyasi akan wannan za ka zama babban malami wata rana. A ƙarshe sai ya zama shi yana lura da me da tawagar waɗanda ya ɗebo, sai zama sun shirya sun yi gaba saboda kas su jira ganin abin da yake baya. Shi ya tare da bayan shi. Duk wanda ya yi baya, in ya waiwaya ga mai gidan yana baya, zai ji tsoro? Ba zai ji tsoro ba. Amma ya yi gaba, kowa zai dinga cewa Musa ka jira mu, ka jira mu. A'a, sai ya zama shi da ke ya sha ya ƙoshi ne da tauhidi, kuma Allah ya ce za a tsira. Na'am, me ya rage? Babu. Shi bai da haufi, amma mai ɗan raunin imani da ɗan ɗan sai ya ce duk ku yi gaba. Sai da ya shigar da su gaba ɗaya, sai ya ɗauko sandansa sai ya biyo su a baya, ma'ana su tafi a hankali. Suna tafiya, suna tafiya har suka tsallake. Shi ne na ƙarshe, ya zo ƙarshe. Su kuma Fir'auna yana zuwa da ya ga hanya ka wato ɗamsul basirati ba daɗi, shafewar basira ba.
Alkhidlani.
Yana zuwa sai ya ce ya kuka gani?
Wai kuma har da gwada kan shi a nan, wai Allah ya zo sai ƙofa ta abu. Gashi nan fa jama'a, ruwa ne sai Allah mai da shi ka tsaudul azim. Ya biyo ya shiga cikin ruwan, na ƙarshen su ya gama shiga kan ciki, na farkon su ya kusan cimma. To shi kenan sai Annabi Musa ya tsallaka, sai waiga, sai gano gaba ɗaya sun shiga. To me yayi daga farko? Sanda ya buga. To sai ga idan an fito masarari ne nan ba inda za a yi, sai nemi zai mai da sanda. Allah ya ce wa turukil bahar rahwan, duka ɗaya muka ce kai, sauran ka tafi abin ka bar mu da su.
Fastaqim kama umirta.
Innahum jundun mughraquna. Allah ya yi wallahi. Ya ce wallahi su waɗannan runduna ne da an riga an dirkakar da su, ba za a dirkakar da su ba fa, a'a, dirkakakku ne wannan, an shafe labarinsu, sai dai ruwan zinari ya rubuta me ya faru na ƙarfin tauhidin Annabi Musa.
الماضي. اللهم صل على
Suna tsallakawa, Allah sai ya ce wa ruwan mai ta haɗe. Tana haɗewa shi kenan sai ga Fir'auna yana kiran habu-habu. Kasan duk wanda ya nitse zai dinga mai hab ko?
وجاوزنا
To sai mu kula. Can sai muka ce ga annabin Allah, Annabi Musa, a ina ya rayu? A cikin ruwa, teku. Ka dubi, akwai kada, akwai shark, akwai mai, duk a cikin tekun nan. Na'am, amma ba su iya komai ba saboda tsarewar Allah, domin Allah ke kulawa da abin shi. Ga wannan kuma, kasan malaman tarihi sun yi magana iyaka magana. Suka ce abin karyawan shi ma raƙumi guda ne, in ya zo kama a ɗora maka irin ɗan cinyan kaza ɗin nan, saboda tsabar ƙattanci da lafiya da Allah ya bashi. Idai la taqbalanna min at-tawarikh kullama jama'a ar-ruwatu wa khatta kullu banani, waqbal hadith al-Mustafa an ahlihi siyama dhawi al-ahlam wal asna كابن المسيب والعلاء ومالك والليث والزهري والسفياني. Tarihi hanjin jimina ne, akwai na ci, akwai na mai na zubarwa. Ƙarfin imanin Ummu Musa ya zama an jefa wannan ta yadda Allah zai dawo da shi, inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Fir'auna kuma da ke ya kangare, ga dabara, ga hannu, ga kafa, ga baki, amma Allah ya dirkakar da shi. A lokacin ne yake cewa wai ni na yi imani, in ji shi,
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر.
Da Ubangijin Annabi Haruna da Musa, a wani gurin Annabi Musa da Haruna. Allah ya ce, o al'ana Sai yanzu, wa qad asaita qablu, kayi iya saɓa mun kafin wannan lokacin.
وقد عصيت قبل.
To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna Allah azza wa jalla yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Lalle Allah yana karɓan tuban bawa matuƙar bawa ɗin bai zo magargarar mutuwa ba, ma'ana bai zo lahza ta ƙarshe ba. Jama'ar musulmi, mun fahimci wannan da kyau. Ƙarƙashin wannan Sai zama Allah ya ce, al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yau ɗin nan Fir'auna za mu fitar da gangan jikinka mu turo shi, litakuna liman khalfaka aya, don ya zamo wa 'yan bayanka alaman muna nan musu Allah. Haka Allah ya yi, ya turo gangan jikin Fir'auna. Waɗansu malamai suka ce Fir'aunan nan shine har yanzu, duk da cewa akwai fara'ina da yawa, amma akwai gawan shi har yanzu. Amma malamai waɗansu suka ce, wa ya gaya muku?
Na'am.
Me ya nuna muku cewa wannan shine Fir'aunu Musa?
Na'am. To nan ne kad ujibat da'watu.
Mu dai inna silak babu silak. Allah ya yi wannan dan aya, eh, Allah ya yi wannan dan aya. Mun gaskata, mun tabbatar, mun yadda tabbas wannan haka ne. Gawar tana nan har yanzu ba ta nan, mu dai ɗan sami'ina ne wa ata'ana. Ghufranaka rabbana wa ilayka.
Shekara 40 kenan da.
Nawa ne yanzu waɗanda ba su je Makka ba, amma sun yarda annabi ya koyar da aikin Makka? Wani har ya bar duniya kuma bai je ba, kuma ba zai je ba, amma amana wa saddaqa, ya yi imani, ya gaskata. Tuni haka ake son imani. To wannan shine Fir'auna, wannan shine Annabi Musa. To shine Allah ya ba mu labarin walaƙad ataina Musal kitaba. Haƙiƙa tabbas yanke ba shakku Musa Allah mu muka bawa Annabi Musa littafi. Mun gane wannan da kyau ko? Waja'alna ma'ahu akhahu Haruna waziran, sai muka sanya mishi ɗan uwan shi Annabi Haruna ya zamo shine second in command. Mun gane wannan da kyau ko? Lokacin da babu Annabi Musa, to Haruna ya zamo mamayin annabi wa Musa. Shi yasa a cikin tarihin idan kuka lura, Allah sai dinga sauke bayanan daki-daki don ya kawo mu ƙarshe. Can muna tare da tarihin aihuwar Annabi Musa, haka muka zo muna tare da Annabi Musa rayuwar shi a gidan wa? Fir'auna. Muna tare da Annabi Musa har lokacin da ya tafi Madiyana. Muna tare da Annabi Musa har ya yi kiwo. Muna tare da Annabi Musa ya ɗauko mai iyalinsa. Tun da Allah ya kira shi, Allah ya ƙara ba mu labarin matar ya aka yi da ita, ya ishe ku haka ne.
Rabbi qad ataita fir'auna wa mala'ahu.
Sun aihu ba su aihu ba, ya aka yi, ya aka yi, Allah bai da bukatan sai mun san wannan. Jama'a kuna gane huddar da Allah ke so bayi su ɗauki darussa a ciki shine ka gane girma da buwayar Allah shi kanshi, da duk wanda ya kamu da Allah, da wanda ya riko da ƙarfin tauhidi da fuskantar barazana. Idan kana da kafewa kan aƙida ingantacciya da kuma tsayuwa akan son Allah da bin Allah sau da ƙafa, muna fahimtar wannan. To shi aka dinga rarumowa ana kawo mana, ana gina mana a zukatanmu. Muna nan da Annabi Musa. Na to.
Allah ga dama ya amsa addu'a.
Na'am, muna nan tare da Annabi Musa da Haruna tun lokacin da aka haɗa Annabi Musa da Haruna. Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kai nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran innaka kunta bina basira.
Qala qad utita su'ulaka ya Musa. Da ya je gaban Fir'auna ma, Fir'auna me ya ce? Famar rabbukuma ya Musa. To tunda Musa yana nan, bai halatta Haruna ya magana ba kuma.
Na'am.
Da sai Allah ya ce qala, sai ya ce qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Qala fama balul qurun al-ula? Qala ilmuha inda rabbi. Saboda yanzu wannan sapota ne kawai, masu abu suna nan, masu maganan suna nan. Lokacin da wannan baya nan kuma sai wannan ya overtaking. Ya fita muku da haka idan ka ɗauki darussa cikin rayuwar suna nan da yawa. Da Annabi Musa ya tashi ya fice cikin Banu Isra'ila, zai je gane da Allah don karɓo takardun Taureta. Na'am, sai barwa Annabi Haruna ya khulufuhu don ya mamaye shi. Kada yana tafiya sai Musa Samiri ya mai ya gina ɗan maraƙi ko sai ya ce haza ilahu kuma ilahu Musa fanasiya. Wannan fa shine ubangijin Annabi Musa, annabinku da ku gaba ɗaya, ya manta ya je neman Allah. Sai Allah ya gaya masa cewa ga can mutanenka sun saba min a bayanka. To nan ma sai ka ɗauki izina da darasi, ƙarfin tauhidi.
رجع موسى غضبان أسفا.
Faraja Musa ila qaumihi ghadbana asifan. Sai ga Annabi Musa ya dawo ghadbana asifan, yana cikin fushi da baƙin ciki. In an ce asif, ma'ana wani irin damuwa na irin kamar ka mutu don baƙin ciki. Yanzu kai Haruna, ban ce ka jibinci lamarina ba in bana nan? Eh, ba haka ba ne? Ya ɗauki kan Annabi Musa ya abinan Haruna ya ji ruhu ilai. Kala yabna umma, ya ce ɗan ɗan uwana. Me ya ce masa? La ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'il wa lam tarqub qawli. Na ji tsoron mu yi mushajara da su ne, domin za a yi ta ɗauki ba daɗi, mutane ne masu saurin fushi da zare ta kuma. Kar in zo in yi magana wata matsala ta faru ka ce na raba maka kan al'ummanka. Wa alƙal alwaha, ka jifa ga sunan ayoyin Ubangiji ne, amma da ke an shiga gonan Allah sai zubar da alwah ɗin, ya zubar da waɗannan mai yanzu zai karɓi abu faɗar ta koma aƙida ne da tauhidi. Yau to kowa ma za a zare kan sakali a kan shi kenan, saboda girman Allah, an shigo alfarman Allah, ana ba wa wani abu siffan Allah. Shine sai watsar da alwa waɗannan mai alluna da ya ɗebo takardun Taureta a cikinsu, sai ya jefar. Yana tunani a'a, ya manta me yake hannun shi, kawai rarumo kan ɗan uwan, ya kama gemun shi da kanshi yana jijjigawa. To shi kenan sai aka yi Samiri tofin alatsi ne, ya ce ka tafi duk yadda yake da cikin Banu Isra'ila, saboda ya saba wa Allah. Ya ce ka tafi a bayan ƙasa kuma ka dingi faɗin lamisas, kada kowa ya shafe ka, domin Allah ya zuba mishi wata jarab a jikin shi, duk wanda ya taba shi sai ya yi wannan ƙazuwat.
Haka ya dinga tafiya na barbaɗewa. Kun ji nan? To tun da aka shiki waɗannan mutanen aka tafi, sai aka bar matar, ya zauna da ita, an yi aihu, an yi waye. To Allah bai da buƙatar sai mun san wannan.
Ko sunanta.
Na?
Ko sunanta ba kula wa sunanta.
Eh. Haka aka tafi. Bayan an kammala, sai Annabi Musa aka zo aka faɗi cewa ya tihuna fil ard, saboda saɓon da mutanen nan suka yi, sai ya zama duk akan hanya fa aka yi ta waɗannan abubuwan, sai da suka yi shekaru 40 suna kwan gaba kwan baya. Ga inda za su je Baitul Maqdis ne, amma kuma saboda saɓon Allah da suka yi, duk tafiyar da suka yi sai su koma baya, har lokacin da Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya kira shi, ya ce ka je ka ɗebi ran Annabi Musa, amma ka juye ka zamo saurayi daga cikin samari. Shine juye siffa ta ɗan adam, ya zo ma Annabi Musa, ya rarume shi, zai shaƙe shi, ya zare ran shi, domin Allah ya gaya mana siffar mala'iku: la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Annabi Musa ya takarkare masa naushi a ido, sai da ya fasa mishi ido. Shine Imam Bukhari ya yi magana. Na'am, tarihi ne mai tsayi, muna guguntule shi. To shine sai ya koma wannan mala'ikan zuwa ga Allah, ya ce lalle Annabi Musa fa bai san tahowa. Sai ya ce a'a, to ka koma siffan mala'ika, ka je ka ɗauko ran shi, amma in ka je ba ikhtiyari za ka masa, ka nemi zaɓinsa. Shi yasa aka ce duk wani annabi kafin a ɗauki ranshi sai an ba shi zaɓi. Shi yasa annabi da yake jikin Nana Aisha, lokacin da aka zo ran shi zai fita, ta ce mata baina haƙinati wa zaƙinati, ya rasu tsakanin karankarman ƙirjina da wuyayena, ina rungume da shi, yana fin rafiqil a'la, fin rafiqil a'la, ulaika ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqan fi rafiqil a'la.
ذلك الفضل من الله.
Na'am. A daidai gabar sai ya zama abin da ya faru, sai da ya ce masa to ka je ka, Allah mayar masa da idansa kenan, ka koma zuwa ga Annabi Musa ka ce masa lallai in yana son rayuwa, musu Allah mu ne masu daɗa kwanaki, mu ne masu ƙarin shekaru, domin yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah na shafe abin da yake so, ya tabbatar da abin da yake so, domin littafin da ake gudanar da komai yana gurin Allah. Allah can yake cewa wa man indahu ilmul kitab. A gurin wa ilimin littafin yake? Yana gurin Allah. Subhanaka wa ta'alaita ya Allah. Sai ce ɗauki hannayensa biyu ya ɗora a kan me saniya, a ɗebi adadin gashin saniya an ƙara mishi, ji Allah, in zaman duniya yake so sai ya cinye waɗannan shekarun ƙari. Bahaushe ya ce malala gashin me ka yanzu in an ce a ƙara maka wani irin dadumuwa za ka yi? Ka dubi ƙananan gashi sosasshen me saniya bujimi, a ce ka runguma, duk inda hannunka ya taɓa za a ƙirge shi ya zama ƙarin shekara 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 ne. Amma Allah ya ce ka gaya mishi in cika ce ya gama zan zai dawo gare ni. Kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba mahmulu.
Duk wani ɗa da uwa ta tsuguna ta haifa, wa in ɗalat salamatu, ko da ku lafiyarsa ta ƙaru, yana da lafiya, yana da kuɓutar duk komai, yauman akwai ini, ala alatin hadba a mahmulu, akan makara sai kaga an ɗauko shi za a kai shi ina kushewarsa. In an ɗaga hannunsa sai ya sauke ƙasa, hannun gashi nan ya kar ya buɗe, yana gwada maka cewa ya zo duniya hannun shi a dunkule, ya zo tarawa. To ku sani mutanen duniya, wallahi ban fita da komai ba, ba abin da na ɗauka zan koma da shi illa a amalu, sai dai ayyukansa kawai. Fa'amal li nafsika, da haka ka yi aiki wa karan kanka don yaushe? Don gobe. Shine Annabi Musa ya ce ina neman jinkiri guda ɗaya, a bar ni in je Baitul Maqdis, in je in kwanta in rasu a gurin. Sai Allah ya ce mun baka. Waɗannan yatihuna fil ard, shi kuma ya kama hanya ya tafi Baitul Maqdis, can Sham kenan. Ya kama hanya, yana zuwa daidai tudun wata jar ƙasa kamar yadda hadisin Bukhari ya kawo, sai ya tuntsire a wannan wurin, ya samu mala'ikan mutuwa. Shine mala'ikan mutuwa ya sanya mishi ƙugiyoyi na zararrai ya zare. Annabi ya ce har yanzu ga nan kabarin kamar ina ganin ta a tudun jar ƙasa a gefen hanya. Wannan shine ƙarshen tarihin Annabi Musa. Shine Allah ya ce yana gaya wa Annabi Muhammad, domin Allah ya ce was'al man arsalna qablaka min rusulina, ka dinga tambayan waɗanda suka zo kafin kai daga cikin manzanni. Walaƙad ataina Musa alkitaba, Allah ya ce mun ba wa Annabi Musa littafi, wa ja'alna ma'ahu akhahu Haruna waziran, ay mu'inan wa zahira, ai mai taimako, mai ƙoƙarin yaɗa addini. Fa qulna dhahaba ila alqaumi alladhina kazzabu bi ayatina, ya ce ku tafi ku biyu, da kai da ɗan uwanka Haruna nan da muka yi kissansu a kwana biyu, ku tafi zuwa ga waɗansu mutanen da kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata ga ayoyinmu, yana nufin ƙibtawa. Fadammarnahu, Allah ya ce sai muka dirkakar da su. A nan akwai wani abu da Allah ya ɓoye, shine fakazzabuhu ba, sai suka ƙaryata waɗannan manzannin Annabi Musa da Annabi Haruna. Fadammarnahum, sai muka halaka su, tadmiran ihlakan, halakarwa. Allah ya ce muka halaka su halakarwa. Sai Allah ya ɗauko mana kissar Annabi Nuhu kuma ya ce wa qauma Nuhin lamma kadzabu rusul. Za mu tashi gobe in Allah ya kai. Hadha billahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Abinda muka faɗa daidai Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum.
Isa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kara maka tsawon rai mai amfani, ya baka magada na kware cikin zuriyanka, ya tara mu cikin ladan abin da muka saurara. Malam, sai tambaya.
Na.
Wannan tambaya yana cewa malam menene, ya ce yana da tambaya guda biyu. Na farko ya ce malam menene hukuncin shafa mai a baki ga mai azumi mai yawa saboda tsoron bushewa?
Ba komai insha Allah. Da wanda yake da inhaler yana da ciwon asma, don ya fesa wannan abun nan maganin ba komai insha Allah. Makilin ma ba komai, matuƙar ba za ka haɗe ba, za ka iya ƙoƙarinka. Wannan duka malamai sun yi shi cikin sauƙi in Allah ya To Allah ya mana mai kyau, ba mu ikon aikata kyakkyawa.
Allah ya saka da alheri.
Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Hadha billahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Lallai akwai karatu mata da muke gabatarwa da safe da.
Da ƙarfe 10 zuwa 11 insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.